Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Makircin da ƙasar Najeriya take shirin ƙullawa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babbar magana. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya akan irin yadda 'yan Nijar suke maganganu akan irin makircin da ƙasar Najeriya take shirin aikata musu, wanda a yanzu haka ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Najeriya, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Najeriya akwai wani al'amari da yake shirin ya faru na irin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take zargin ƙasar Najeriya da shirya mata wani makirci, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun san da haka. Hakan ne yasa a halin yanzu suka fito suke ƙorafi a kai. A yanzu haka a wani labari da muke samu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ta fito tana maganganu a dangane da yadda take magana akan cewa ƙasar Najeriya tana shirin fasa bututun mai, wanda a yanzu haka sun bayyana cewa duk abin da ya samu ƙasar Nijar tamkar ya samu ƙasar Najeriya ne, duk abin da ya samu ƙasar Najeriya tamkar ya samu ƙasar Nijar ne. A yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa ƙasar ba ta son ci gaban ƙasar, ƙasar ba ta son ci gaban ƙasar, ƙasar Najeriya ba ta son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa wasu al'amura suke faruwa a yanzu haka. Ga labaran kai tsaye, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Mai magana ni ne Sumaila Amadu. Muna magana yau ranar 22 ga watan Disamba shekara ta 2024. Wato magana da za mu yi magana bisa kan shugabanni na Najeriya. Shugabanni na Najeriya, wato abin da ya kamata in an santa, amma maimakon a riƙa bi ta kanku na cewar a biya buƙatu na waɗansu ƙasashe maƙiya na duk wani ɗan Afirka ya cimma gurin shi a sha. Yau shugabannin Najeriya, da so samu ne ku kalli abin da yake faruwa a cikin ƙasashenku, wanda mu ba ma jin daɗin shi fa, sannan mu ba ma fatan shari ko na minti ɗaya ya samu al'ummar Najeriya. Amma ku mafi yawan ku shugabannin Najeriya, wato tunaninku da lissafinku ku kulla mamu shari. To zan tabbatar muku cewar idan shari ya samu Nijar sai ya samu Najeriya, har kullum muna gaya muku hakan, ya samu Najeriya sai ya samu Nijar. Wannan fasa bututun mai, idan har ya tabbata haka ne, gaskiya ne da hannunku, to ina ganin a nan ba masu mulki kuka taɓa ba, Bututun mai ɗanyen mai ba bututun ɗanyen mai bane na Cani, ba kuma na sojojin da suke mulki bane. Bututun mai mai ne, mai na al'umma ne, namu ne na al'umman Nijar. Ko da yake ba talaka bane a gabanku, inda talaka ne a gabanku, to da a gaskiya fi sabilillahi, a maimakon ku maido hankalinku na cewar dole dole sai an gamu da ku an mu shari, to da he ku kula da halin da talakawa suke ciki a Najeriya. Magana da muke a yau, mutum 70 suka mutu wurin karɓar taimako na abinci na Kirsimeti. To don haka shugabannin Najeriya waɗanda suke tunanin za su cimma gurinsu don su biya bukatun waɗansu ƙasashe, ba za ku ci nasara ba da yarda Allah. Wannan nasara ba za ku ci ta ba, saboda a cikin Najeriya akwai al'ummomi masu hankali wanda sun yi imani idan matsala ta same mu ta same su, ba kuma wanda ya isa ya raba mu, mu al'umma. Saboda kun nuna cewa jagoranci daban, ƙasa daban, al'umma daban. Kuma jagoranci da kuke yi, ina tunanin kun mance al'umma. Yau babu wani mutum wanda zai jagoranci Najeriya mai cikakken imani da hankali da zai kau da kanshi daga matsalar da take faruwa a cikin ƙasashenmu, ya mai da hankalin shi cewar sai ya biya bukatun ƙasashen Yahuda makiya Allah makiya Annabi. To don haka a nan wurin raƙumi ya shanye ruwan kaji. Magabata na Najeriya, wato talakawa ne ake ce mu, ko kuma a ce mu ne na kuta, amma ba a taɓa cewa muna da tsoro ba. Wato dalilan da ya sa muke ɗaga ƙawa dalilai ne da dama. Na farko, muna hangen mutunci, muna kuma duba jiya. An kun mance, mu ma za mu mance. Idan kuma kuka jingine mutuncinku, to mu ma kuma shikenan ba za mu gan shi ba. Don haka taɓa dukiyar ƙasarmu taɓa mu ne. Yau a ce akwai mutane masu hankali, masu tunani, a ce su riƙa tunanin shari ya samu Nijar, kuma har a ce wa mahukunta ne a cikin Najeriya. Allahu akbar. To amma fa raƙumi, fa raƙumi da ake jan shi, shi waje yake mai jan shi annabi ne fa. Da ya gane ba annabi bane, ran nan mai jan ya shiga uku. Nan ne muka zo, kuma nan ne kuke so mu zo, kuma mun zo. Amma cewar a ba da wani wata mafaka to sojoji na ƙasashen waje, ko kuma a biya mutane a ba su makamai cewar su tarwatsa mu ƙasa, to ina ganin wani abu mai wanda zai yi wuya, kuma ba za a ci nasara ba da yarda Allah. Ba za a ci nasara ba da yarda Allah, saboda ba barci muke ba mu ma. Kuna yi, muna yi. Allah zai tabbatar da gaskiya a ina take. Amma ina gaya muku cewa taɓa dukiya irin mai namu wanda Allah ya hore mamu, to mai ba na Cani ba ne ba, mai ba na sojojin da suke mulki ba, mai namu ne na talakawa. Idan mutum ya taɓa mai ya taɓa mai, idan mutum ya taɓa mu ya taɓa ƙasarmu. Kuma duk wanda ya kuskure ce zai taɓa ƙasarmu, to a shirye muke ya gama a gaban shi kowane ne. Kuma wani abu da muka sa kama babu gudu babu ja da baya. Kuma duk mutumin da yake tunkaro ƙasarmu da shari, wato za mu gaya mishi ba zai ci nasara ba, ba zai ci nasara ba da yarda Allah. Ya ma babban baƙin ciki yau a ce wai wasu su ma gabanni magabata waɗanda suke jagoranci a Najeriya su ne suke fatan shari ya samu Nijar. Su ne suke fatan shari ya samu Nijar. Sakamakon kenan? To babu laihi. Allah ji kanin ran maza su sani sunna suddo. Yau su ne aka mance mi suka yi jiya. Mi suka yi jiya. To shikenan, ga wurin nan. Ga wurin nan, bismillah, mu je zuwa. Mu je zuwa. Allah ɗaya ne. Babu biyu cewar ko da naku da namu, a Allah ɗaya ne. To tunda ɗaya ne, to shikenan, ashe Allah ya san me muka ce. Yan Nijar na barku lahiya. Allah Ubangiji ya taimake mu ya kare ƙasanmu da shari masu shari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan wannan rahoton da ka saurara. Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan al'amarin da yake faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Sai dai kuma wasu da yawa suna magana a kan cewa bai kamata a ce a ringa maganganu a kafofin sada zumunta akan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba da ƙasar Najeriya, domin abin da ya yi ƙasar Nijar shi ya yi ƙasar Najeriya. Haka mutane da yawa suke bayyanawa. Kai ma mai sauraro, na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take samun ci gaba a kodayaushe, da yadda kuma kake ganin cewa mutane da yawa ya kamata a ce sun bi mataki wanda ya kamata a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin domin samun ci gaba a kodayaushe. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan rahotannin nan da ka saurara? Muna fatan Allah ya ƙara haɗe kan ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Najeriya. Allah ya ƙara ba su haɗin kai ya kuma kau da duk wata masifa da sharri da take shirin ƙulluwa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Domin kuwa ka san cewa bai kamata a ce a tsaya rikici tsakanin ƙasashen ba, domin ƙasashen ƙasashe ne waɗanda a yanzu haka ya kamata a ce su ne suka fi kowa haɗin kai, Nijar da Najeriya. Sai ga shi kuma ana samun wani tsaiko na rikici a tsakanin ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.